والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 13 ga watan Shawwal, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke 1 ga watan April shekara 2020 shekara ta miladiya. To yau ma gamu a wannan daura ta ilimin littafi ma'arifata anwa ulum hadith, na sanin nau'uka na ilmomi da suka tattaru da hadith, wanda ake kira muqaddimat ibn Salah, wanda muwallafi Taqiyuddin Abu Amr Uthman bin Abdurrahman al-ma'ruf bi Ibn Salah, wanda ya rasu shekara hijira tana 643 bayan hijira. Wannan ilmin mustalah hadith duka ya dogara ne akan sanin hadisi ingantacce da kuma abin da yake rassan shi. Shi hadisi ingantacce shine hadisi al-musnad, wanda yake yana da isnadi, wannan isnadin kuma ya haɗu daga farkon shi har ƙarshe, ya zama duka mutanen da aka ruwaito a wurinsu adilai ne, kuma sun haddace abin nan da suke ruwaitowa daga farkon isnadi har ƙarshen shi. Ba yadda a ce rabi sun haddace rabi ba su haddace ba, ko rabi adili ko duka. Wala yakunu shaddan wala mu'allalan, kuma zai zama shazi ba, ba zai zama kuma yana da wata guba ko wani cuta a ciki ba ko a waje. Ibn Salah a wannan karni na bakwai yake cewa faqad ta'azzara fi hadhihi al-asar al-istiqlal bi idrak as-sahih bi mujarrad i'tibar al-asani. Yace ya abu ne mai mabuwayi a cikin wayannan lokuta mutum ya ce ya kaɗaita da sanin ingancin hadisi ta hanyar isnadin shi kawai, domin ko li'annahu ma min isnad, babu wani isnadi min zalika daga wayannan hadisan, illa wa najid fi rijalihi man i'tamada fi riwayatihi ala ma fi kitabi. Sai mun samu daga cikin wayannan mutanen wanda shi ya dogara a littafin shi ne, ba wai ya haddace hadisin ba ne, a cikin littafin shi ariyan, wato sun yana mai tsiraici, amma yushtaratu daga abin da aka sharɗanta fi sahihi min hifzin wa dabtin wa itqan, domin cikin sharaɗin hadisi ingantacce ya zama akwai haddace shi, wa dabt kuma da kiyaye shi, da kuma inganta wato kyautata shi da ƙwarewa. To ya ce daga ƙarni na bakwai ba a samun malamai masu iya wannan, balle ya ce ya rawaito maka hadisi ya inganta shi ta hanyar mutanen. Akwai wasu malamai wanda suka ce su ba su yarda da wannan hukunci ba, sun ci gaba da inganta hadisai, sai dai har yanzu ba a samu wanda ya ce abin da ya faɗa na dalilin shi cewa ba iya samun wayannan adilai dabit, har yanzu ba nuna ba, kuma ba wanda ya bayyana alimin dabit, babu shi. Kulluhum ya'tamiduna ala alkitab. Shi kuma anwa da muka yi na maganar littafi, hadisi ne ba ingantacce ba, sai dai in wani abu ya zo ya inganta shi kamar mutaba'a da shawahid. To yau jiya mun tsaya akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, salaf tun daga sahabbai da tabi'ai sun kashe kashi biyu. Mafi yawansu, wanda Umar bin Khattab na cikin su, sun ce hanin nan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka a rubuta wani abu a jingina zuwa gare shi, akan haka suka tafi. Wa'yansu kamar Ali bin Abi Talib Da ɗan shi Alhassan sun tafi akan ana iya rubuta. Ba wai sun tafi ma ana iya rubuta hadisai ba ne, a'a, sun rubuta fi'lan. Amma kuma wani abu a yi musu adalci, ba wai sun je suna rubuta qala fulan qala annabi qala ba ne, a'a, wannan ya ce muna da wata sahifa wanda aka rubuta fiha fiqaqul asir fiha kaza, yana da wata takarda. Ba wai sun je suna rubuta hadisai ba ne. Ali bin Abi Talib bai da kitabul hadith, Al-Hasan bin Ali bai da littafin hadith. Yana rubuta alwala, yana rubuta tsarki, yana rubuta abubuwan nan da aka rubuta, babu shi. Saboda haka babu wani sahabi yau da yake da littafi na hadisi, babu shi. Haka nan tabi'ai dukkansu sun kona. Akwai tabi'in da zai rubuta na abu, in ya zo mutuwa, a farko abun da zai ce a kawo mai abun nan da ya rubuta, ya ce a gaban shi a ƙona. Umarni da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata ya ce man kataba anni ghayra alquran falyamhuhu, ya goge shi. Magana uktubu li Abi Shah, wannan duk khusus ne. Al'am ba kaman jirgin sama ne da mota suna karo bayan su ɗaya ba. Umum daban, khas daban. Al'umum fi umumihi wal khas fi khususihi. To me kawo ake rubutawa? Ijma al-muslimun, kuma da umarnin Khalifa Umar bin Abdulaziz ya baya Abubakar bin Hazm, ya ce ya je ya rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sunnonin annabi da na Umar bin Khattab. Sannan yana tsoron ɓacewan ilimi, durusal ilm wa zihabul ulama, da mutuwan malamai, shi ke ɓatar da ilimi. Shine aka duƙufa ana rubuta, duk mai rubutu ya rubutu. To yau tunda mun gane an zo an yi ijma'in rubuta hadisai, babu wani da ya kamata kuma daga baya zo ya itiradi ya ce wai a'a, bai halatta rubuta hadisai. Ya halatta, domin me? Umarnin khalifa na musulmi na ɗaya, da dalilin da bayar, da kuma ijma'in musulmai gaba ɗaya. Abu Hanifa, Malik, Ashafi wa Ahmad duk sun yadda, kuma dukkansu Abu Hanifa kaɗai ne bai rubuta littafi ba, ko da kina da shi ma Musnad Abu Hanifa, hadisai wajen kuda 25 da wani abu, wanda su ne yake aiki da su. To yau zai muna bayanin shi wurin rubuta hadisan kuma ya za a iya yin dabt wa itqan, a rubuta shi yanda shi mai karantawa ba zai kuskure ba. Sai ce thumma inna ala katbil hadith ko katabatil hadith, masu rubuta hadisi ya zama a kansu wajibi, wa talabatihi, da masu neman hadisi, sarfal himma, su karkata himma da ƙoƙarinsu, ila dabti ma yaktubunahu, a wurin lalle sun tsare abin da suke rubuta shi. In za ka rubuta hadisi, ka tsaya ka rubuta shi da kyau yanda za ka gane abin da ka rubuta. Aw yuhassilunahu bi khatt al-ghayr, ko abin da suke samu da rubutun wani, domin wani bai iya rubutu ba, wani ke mai. Min marwiyatihim, daga abin da suke ruwaitowa, ala wajhi alladhi rawahu, akan fuskan yanda suka ruwaito shi, shaklan, ya zama shakalin shi an kula da shi, wa nutqan, da kuma wurin yanda ake karanta shi da harshe. Yu'manu ma'ahuma al-iltibas, yanda kuma za a amince cewa babu wani rudani da rikicewa. Natqan, shaklan wa natqan, shakali da kuma digon shi. Shakali shine wasali, nuqtan kuma ɗigo. Wa yu'manu, wanda yake ana amincewa, ma'ahu al-iltibas, yanda ba iya gane, ba iya samun rikici. Wa kathiran ma yatawawanuna bidhalika alwathiq bi dhihnihi. So da yawa akan samu sakaci, wanda yake shi alwathiq bi dhihnihi, wanda ke ya amince ma kwakwalwar shi, wa tayaqqudhihi, da kuma yana ganin cewa shi basirar shi da kular shi, sai zama cewa ai zan gane, ya rubuta abu ba yanda yake ba. Wa zalika wakhimul aqiba, domin ko wannan yana da mummunan sakamako. Sai daga baya ka zo kana karanta, sai ka mance me kake nufi nan, ba'un ne ko ta'un ne ko sa'un ne, tunda baka mai ɗigo ba, ko ya'un ne tunda baka mai ɗigo ba, ko alam ne ko ilm ne, alif ne, fataha ne ko kasara, in baka mai ba. Fa innal insana mu'arradun lil nisyan, domin ko mutum Allah ya yi shi, wato mantuwa na gitta mishi. Duk wani mutum da ka sani yana mancewa. Sanuqri'uka fala tansa, lalle za mu karantar da kai, fala tansa illa ma sha Allah, ko sai abin da Allah ya so. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ji wani yana karatun Qur'ani, sai ya ce ba da ban karatu wannan ba da na mance da wannan ayoyin. Karatun shi ya tuno mishi. Kowa na mantuwa ba insan. Shine ce awwalu nasin awwalun nas, farkon wanda yake mantuwa shine farkon mutane, wato Adam. Adam shine ya fara mantuwa. Allah da ya ce mai kasu ci shajara, ya ce wa nasiya. Sannan ya ce wa ijamul maktub yamna'uhu min istijamihi. Ijam, sama rubutu harufa a sa musu ijam, a sa musu ɗigo, shine ijama. Yana hana min istijamihi, ya zama kuma abin da ba a ganewa. Wa shakluhu, yi mishi kuma wasali, yamna'u min ishkalihi, yana hanawa a samu rudewa da rikicewa. Kun ga kenan ɗigo da shakali suna hana mutum ya rikice ya wurin rubutu. To in kana rubuta hadis ka kula da wayannan abun, kada ka yi sakaci. Domin ko in ba a yi ba, yanda suke rubutu da, in an rubuta bait da bint da bayyata duka na birat ne, haka haka haka, shikenan. Me yake sa ka sane ka san bint ne? Siyaki, yanda aka koro magana. Ya za ka san bait ne? Yanda aka koro magana. Ya ka san bayyata? Za ka yanda aka koro magana. Kuma suna haddacewa, su da haddan ne shine asali, rubutun taimako yake yi. Yanzu kuma mu rubutun shine asali, haddan kuma shine yake yana taimakawa hadda ko. Thumma la, wato abubuwan ne suka yawa, ilimin ne yawa, shi sake kawo haka. Su suna da safa'u zihin. Bari in baka misali. Kun ga wanda lantarkin nan, Isaac Newton shine father of physics. Amma yanzu yaro ɗan primary school, physics ɗin da yaro ɗan primary school ya sani, Isaac Newton bai sani ba. Domin Isaac Newton bai san mayan ƙarfe in an sa shi a waya aka juya yana fitar da lantarki ba, bai sani ba. So kaga a fannin shi wanda yake ya san ya fito da law of motions da sauransu, amma ga yaro ɗan ƙarami ya san abin da yake don zamani. Saboda haka tatawur ake samu, ana samun ci gaba irin wannan abubuwa. Thumma la yanbaghi an yata'anna bi taqyid al-wadih alladhi la yakadu yaltabisu. Sannan thumma la yanbaghi, bai halatta, yata'anna, mutun ya wahala wurin taqyid al-wadih, abin da yake gashi nan ana gane shi bayyananne, alladhi la yakadu yaltabisu, wanda yake ya kusan ma bai iya kawo wani rudani ko rikicewa, ka zama kuma lalle sai ka tsaya ka rubuta wasali da ɗigo. Wa qad ahsana man qala, lalle wanda ya ce innama yushkalu ma yushkilu, abin da ake ma wasali shine abin da ke rikitarwa, wato abin da yake ba a buƙata a mishi wasali. Kamar yanzu a ce, kamar a ce walad, kowa ya san walad, alwalad, wa lamun ko da dalun ko, alwalad. Ja'a, ja ɗin nan, jimin ɗin nan zaka mata alif ko ja wannan ko, don ka mata alif ɗin nan sai ka yi ma jimin ɗin nan fataha a sama. Me yasa? Dan alif ɗin nan kasancewa dole ta zama me ja, ba ji ba ju ba. To kakka tsaya bayan ka yi ja ɗin nan kuma ka fara mata fataha. Alwalad, ka fara sa walad ɗin, ka fara mishi wula, ba wulad. Abin da ke baya da iskali kakka tsaya ɓatawa, wato a wannan ka ɓata lokacinka. Wa waqaratu bi khatti sahib alkitab, ya ce shi Ibn Salah, lalle na karanta da sa da rubutun mai littafin nan, Simatul Khatt wa Ruqumi. Ya littafi Simatul Harf, wato sima shakali, sifa, shakalin ko siffofin rubutu ko kuwa harufa, wa ruqumuhu, da kuma shakalinsu da abun ruqum shine shakali da ɗigo-ɗigo da ake yi.
Wannan sahibin shine Ali bin Ibrahim al-Baghdadi. Wannan ya rasu shekara hijira tana 274. Fihi anna ahlal ilm yakrahuna al-i'jam, cewa masana ilimi sukan karhanta i'jam wal i'rab illa fi multabis, suna karhanta mutum yayi ɗigo, shine i'jam wal i'rab. Hakanan ƙarshen kalima ya bata fatha ko damma ko sukuni, illa fi al-multabis, sai dai akan wanda yake yana rikitarwa suna karhantawa. Wa haka gairu wani shi kuma ya ƙara bayani ko bayani an qaumin cewa daga wasu mutane annahu yanbaghi an yushkala ma yushkilu, abin da ya fi cancanta shine a yi ma abin da ke kawo rikici a mishi shakali, wa ma la yushkil, abin da kuma bai kawo rikici shi ma a yi mishi. Wani sun ce haka, da mai rikicin da mara rikicin duka abi a yi mishi shakali. Wa zalika li'anna al-mubtadi'a, domin ko wanda ke farkon koyon karatu kamar ɗan primary ko nursery, wa ghayra al-mutabahhir fil ilm, da wanda kuma bai kafu a ilimi ba, bai zurfi ba, la yumayyizu ma yushkilu mimma la yushkil, bai iya bambanta abin da yake yana rikitarwa da wanda bai rikitarwa. Shi sabo ne, kamar yanzu mutum yake ƙoƙarin a ba ta alifin ba'un ta'un, sakalin yana buƙata da na farko har na ƙarshe yana buƙata, bai iya sani. Wala sawaba ko wala sawaba i'rabi min khati'ihi, bai iya sanin daidai irabi da kuma kuskuren irabi, domin ko da ana rubutu ana iya kuskure, bai iya yi. Saboda haka ana so mutum ya rubuta duka. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Can ya ce malamai suna karhantawa ko, nan kuma ya zo ya ce a'a, wayansu sun ce kai duka kai mishi shakali, da wanda yake ba rikici da wanda ke rikici duka mishi shakali, domin akwai mubtadi. Kamar yanzu na ce muku jimun da alif ya zama ja ko? To ai ko wani bai san alif ɗin nan yana nuna cewa wannan maftuh ba ne, bai iya sani. Amma in ka sa mishi jim ka saka fatha a sama ka ja, zai gane ko? Abin da ke ƙoƙarin nuna muku wannan ijtihad ne, ijtihad ne. Kuma yanzu rubutu ya zo ya ci gaba ya tatawwur, nan ba babin taqlid ba ne, ba babin wai a ce ba as-salaf wai salafiya ba ne, ko kuma an sabaka ka bi haza, wai riga ka cewa haka ka rubuta haka, wai riga ka faɗa. Wannan muna samun shi a cikin wayannan ɗaliban nan namu masu komai komai abin da yake ma ba sai na salaf ba, su ce man sabaqaka, wai riga ka, a ina ka karanta. Abu ne maftuh. Saboda haka yau ɗin nan in ka zo da wani rubutu wanda zai ƙara sauƙaƙa wa mutane gane irabi da fanti ba, wallahi alhamd. Yanzu kun ga akwai Qur'ani tajwid ko, ai mai kala inda ke madda, inda ke da tafsir da ishmam, da duk a fito da abubuwan da duk babu shi lokacin da. Ba wani abu ba ne wai za a ce an kawo bid'a, duk dai zai taimaka mai karatu. Allah ya taimake mu. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Wa hadha bayanu umurin mufidatin fi zalika. Yanzu zai kawo su nuqat, misalai, amura masu yawa, mufida, masu amfani, wayanda yake sun haɗu da rubutun hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahduha, na farkon su, yanbaghi an yakuna i'tina'u, ya kasance koko ya fi dacewa ya kasance ƙoƙarin kulan shi min baini ma yaltabisu, daga cikin abubuwan da yake ana suna kawo rikici, bidabt al-multabis, ya zama ya riƙe ko ya gyara abin da ke kawo rikici, min asma'in nasi akthar, daga sunayen mutane ya fi yawa. In hadisi akwai sunayen mutane, to dabtin sunayen mutane, yanda ake faɗan sunayen mutane ya zama shine kafi kula da shi. Fa innaha la tustadraku bi ma'ana, domin sunayen mutane ba iya gane su da ma'ana. Wala yustadallu alaiha bima qablu wa ma ba'd, kuma ba siyakin sunan mutum suna ne, dan ka karanta abin da ke gabani ko baya bai iya gaya maka sunan mutum yanda yake. Saboda haka ana so in za ka rubuta sunan mutum, ka rubuta sunan mutum da kyau, kuma ka mishi shakali yanda za a faɗi sunan shi da kyau da daidai, yanda ba za a yi kuskure ba. To kuma yawanci abin da ke kawo ishkal wurin tasihin hadith, sai ka ga malami dukkansu kuma suna yi, Sai ya ce kaga Muhammad wa akhbarana Muhammad an kaza. Shi wannan Muhammad, Muhammad nawa ne a duniya? Hmm? Eh? Uncountable. Amma to yana ba malaman mutaba'a wahala, domin zai yi cikin malaman shi, don kowane malami yana da malaman shi da aka sani, kuma yana da ɗaliban shi da aka sani. Cikin su wannan Muhammad yake nufi. To shi ma na kawo iskal wanda la yanbaghi, ya kamata ya ce Muhammad bin fulan bin kaza an kaza, a san shi. Wasani, abu mai fa'ida na al'amari na biyu shine yustahabu fil alfaz al mushkila, ya kamata a lafuzan da ke da mushkila an yukarrira dabtaha, ya ƙara maida wato wasalinta da ɗigonta, dan yadbataha fi matn al kitab, yayi shi a cikin ainihin littafi, cikin hadisin. Thumma yaktubuha qubalata zalika fil hashiya, sannan daidai wurin da rubuta sunan ya gyara shi, ya shakalin shi daidai a ƙasan shi a hashiya, wato a gefen littafi, ya sake rubuta ta munfaradatan mabutatan, ya sake rubuta ta da shakalinta. Kamar rawa wa akhbarana Muhammad ɗin nan, Muhammadun ibn fulan kaza, sai zai ƙasan in akwai iskal a cikin shi ya rubuta shi yanda yake mufarrad shi kadai. Fa inna zalika ablagu fi ibanatiha, domin wannan yafi kusan ya bayyana abin da yake nufi. Yanzu mu hashiya muke, sai a rubuta raqam wahid ko ɗayan nan, sai a je ƙasa sa kuma me wahid, sai a rubuta me, a rubuta abin da ake nufi. Shi nan qubalata shi cewa daidai layin da yake nan ne zaka rubuta. Fa inna zalika ablag, wannan yafi isarwa fi ibanatiha, na bayyana ta, wa ab'adu min iltibasiha, kuma yafi nisa da ya zama ya kawo rikici. Wa ma dabatahu fi asna'i satr, abin da kuma ya rubuta shi ya dabata shi, wato ya sa mai shakali da nukta fi asna'i satr, a cikin layin rubutu, rubbama dakhalahu naqta ko ghairihi, naqta ghairihi wa shaklahu. Abinda ya rubuta tsakiya, kamar ya rubuta bait misala, bait a tsakiyar rubutu, a sama akwai rubutu, ƙasa rubutu, zai yi ɗigon sama ne ya zo ya haɗu da na wanda yake rubutun, ko ɗigon ƙasa ya haɗu da shi, zai yi haka ko wa shaklihi mimma fawqahu, da abin da ke saman shi, a tahtahu ko, la siyama inda diqqatil khat, in lokacin da ya zama rubutun ya zama ƙarami, wa diqil astur, kuma a layin da ya rubutu sun matse kusa kusa suke. Wa bi hadha jara rasmu jama'atin min ahli ad-dabt, to da haka ne fa rubutun wasu jama'a, mutanen da suke iya yi ma rubutu wasali, haka abun ya tafi, wato ya zama cewa yana kula da wannan. Wallahu alam, Allah shi ya fi sani. Wato suna koya mana hatta yanda za mu rubuta da sai yanda ba za a samu iltibas da iskal ba. الثالث يكره الخط الدقيق من غير عذر يقتديه. Haka nan ba a son khat wanda yake mai mara kauri, addaqiq, siriri, min gairi uzrin, ba tare da uzuri ba, yaqtadihi, yake bukatan shi, yake wajabta shi. Kamar khattin ruqa, ruqa yanzu khattin ruqa, akwai khattin nasakh da ruqa. To wannan irin rubutu wanda yake siriri, wanda ba tare da uzuri ba kai ba. Ruwina, an ruwaito, an Ahmad an Hanbal ibn Ishaq qala ra'ani Ahmad bin Hanbal, Ahmad ibn Hanbal ya gani, wa ana aktubu khattan daqiqan, na rubuta, ina rubutu da wani khat, da wani rubutu layi daqiq wanda yake bai da kauri, siriri. Fa qala la taf'al, kakai haka, ahwaju ma takunu ilaihi yakhunuk, wannan lokacin da kafi buƙatan ka karanta zai ha'ince ka, don zaka zo ka mance me kake nufi da wannan rubutu, don sirantan shi ya zama bai fito ba. Wa balagana an ba'd al-mashayikh, kuma lalle ya zo mana daga wayansu manyan malamai, annahu kana idza ra'a khattan daqiqan, in yaga irin wannan rubutu, wannan daqiq wanda ke siriri, qal hadha khattu man la yuqinu bi khulfin min Allah, Lalle wannan rubutu ne wanda yake bai da yaqini da khulf, wato samun lada min Allah, daga Allah. Wal udhru fi dhalika, to me ake samu uzuri? Huwa mithlu an yajida fil waraqati sa'a Allah yajida. Ina ne mutum zai iya yin khatt daqiq, rubutu wanda yake siriri, wanda ke bai da kauri, ya zama cewa a takardan da yake rubutu ba ta da yalwa. Ga abu yana so ya rubuta da yawa, kusan lokacin takarda fa tsada gare ta ƙwarai da gaske. Bai da kuɗi, ya so takarda ba ta da yalwa, yana so kuma ya rubutu, sai ya shi siriri da dan ya cika abin da yake so. Aw yakuna rahalan, ko ya zama matafi, yahtaju ila daqiq al-khat, yana so, yana buƙatan rubutun ya zama wato siriri, li yakhiffa alaihi hamlu kitabihi, domin da littattafai manya-manya, in ya ce manya-manyan rubutu bayyanannu, za a zama littattafan suna da yawa, kuma kusan kan jaki ko kan raƙumi ya zama littattafan masu. To yana so littafi ya zama ƙarami, sai yi shi da rubutu kaɗan, wa nahwi zalika, da irin wannan, wallahu a'lam. Wato komai sai sun koya mana. Tambaya na, shin kana nufin Ahmad bin Hanbal ya gaya maka yadda za ka yi rubutu ko baka buƙata? Tambaya. Eh? Kana buƙata? Ya gaya maka yadda za ka yi, in za ka yi taking notes, za ka yi rubutu a jami'a, kana buƙata gaya ma? To tsaya. To kafurai da ba su da Ahmad bin Hanbal, ya aka yi suka iya karatu, suka yi engineering, suka yi komai, suna kere-kere? Ya kai. Yana daga cikin abubuwan da ke mun kulle kwakwalwanmu. Mun kulle kwakwalwanmu. Komai sai magabata sun gaya mana, ba haka yake ba. Abin da yake na sanin ibada, na aƙida, za su bayyana mana. Amma mu'amala, duk wannan babin mu'amala ne, yana gaya maka yadda za ka rubuta hadisi ba zai zama multabis a kanka ba, don in ka zo karanta shi kuma ya ha'ince ka, ka kasa gane me. Shin kana buƙata sai magabata sun gaya maka, koko zamani ne tatawur zai kawo shi haka? Ta ya muka gane? Domin ya faru da wanda ba musulmai ba. Domin ya faru da wanda ba musulmai ba. To kai da kenan ba mu buƙata ko? To amma yanzu amfanin shi a wurin mu, mu ga yanda malamanmu a lokacin da ba iya rubutu ma ba, rubutu sosai, suna da himma da hirs, kwaɗayi, yanda za mu tsare ilimi, kwaɗayin nasu yanda za mu tsare shine za mu gode wa Allah cewa Allah ya fita mana da mutane kuma sun tsare shi. Kun fahimta? Amma shin muna buƙata wani yanzu ya ce in za ka rubutu haka yi khattar ruqa? La, ba ka buƙata. Yasa yanzu kwamfuta, in ka zo ka buɗe Word, za ka ga khutut, khat iri-iri, ko za su kai wajen 100 ma kila, kowane da nashi. Ba sai an gaya maka wanda za ka zaba, kai wanda ka ga zai biya maka buƙata, wanda kuma za a gane an karanta, wannan ya isa, ya isa. Allah ya shirya da mu. To arrabi', al'amari na huɗu, yakhtaru lahu fi khatti at-tahqiq duna al-mashq wa at-ta'liq. At-tahqiq, wato in zai zaɓe kuma cikin rubutu, haɗin da zai rubutu, ya zaɓi at-tahqiq, shine kamar khattan nasakh na yanzu. Kamar kun duba traditional, me suke kiran shi a wani, wa ke rubutu larabci? Traditional Arabic ko? Eh? Traditional Arabic shine tahqiq, khatt tahqiq. Wala khatt duna al-mashq, mashq shine ruq'a, wanda ake kamar rubutun Farisa. In an ce bismillah, da ba ɗin da sin ɗin da mim ɗin duka ba zane, kawai haka za a yi.
To kaka zaɓi irin wannan kana rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don kada daga baya ka zo wannan sin ne ko wannan menene baka sani ba. Wa ta'liq, ya ce wa ta'liq shine rabt al huruf al kalimat ba'daha bi tariqatin taj'al al qira'ati sa'ba ala ghairi al katib. To ka guji wayannan hanyoyi in kana rubuta. Balagana an Ibn Qutayba, ya zo mana daga Ibn Qutayba, ya rasu shekara 276. Qala qala Umar bin Khattab, Umar bin ya ce sharrul kitabati al mashq, mafi sharrin littafi shine al-mashq, wanda yake harufan shi ba sa bayyana, kamar masu sa bismillah da bi da babun da sin da mim din duk su haɗe. Wa sharrul qira'ati al-hazrama, hazrama shine karatu da sauri yanda harufa ba sa fita. Wa ajwadul khat abyanuhu, mafi kyawun hatti shi wanda fi bayani. Wallahu a'lam, Allah fi sani. Kamar yadda kuke karanta yanzu shine ajwad, domin duk harufan sun fito, ko ba shi ba ne littafin ku? To al-khamis, al'amri na biyar, kama tudbatu al-huruf al-mu'jama, kaman yanda ake yi wa harfa masu ɗigo ana musu dabt bin nuqat, ana musu ɗigo, kazalika yanbaghi an tudbata al-muhmalat, harafin da bai da ɗigo shi ma ya kamata shi ma a yi mishi alama wanda za a gane wannan harafi ne bai da ɗigo. Misali, jimun tana da ɗigo a cikinta ko? Ha'un fa ita ce muhmala, ba ta da ɗigo. Wa ha'un fa a ina? A sama. To ya ce ya kamata ma harafin da ba su da ɗigo su ma a yi musu alama yadda za ka gane wannan harafin da bai da ɗigo ne, bi alamatul ihmal. Me za ka mata alaman cewa ba ta da ɗigo? Litadullu ala adami ijamiha, domin ya nuna cewa ba ta da ɗigo. Wa sabilun nas fi dabtiha mukhtalifun. To amma ya mutane suke gane harafin da bai da ɗigo, kamar ha'un da ain ko da sauransu, ta yaya mutane suke ganewa? Hanya mukhtalifun, kowa na da nashi hanya, an yi saɓani. Wa minhum man yaqlibu an-naqd, akwai wanda yake juya digon, fa yaj'alu an-nuqat alladhi fawqa al-mu'jamat tahta ma yushakiluha min al-muhmalat. Wani sai yayi taqlibi, ya qalibu, ya yake yi? Kamar yanzu a ce ha'un tana da ɗigo a sama ko? Ha ba ta ɗigo ko? Sai ya ɗauko ɗigon saman nan na ha ya sa shi a ƙasa don ya nuna ha ce. Saboda haka in ka ga ha mai ɗigo a ƙasa, ha ce, in mai sama ce ha. Ta wasad ba ta ɗigo sai ƙasa, wa ta ƙasa, wal ain wa nahwi zalika min al-muhmalat, wayannan da ba su da ɗigo sai su a ƙasan shi. Wani haka yake. Ta muhmala wanda yake ba ta ɗigo, takunu mabsutatan saffa. Kun ga shin sha ɗigo nawa ne a sama? Uku ko? Amma an yi su kaman duwatsun murhu ko? Biyu ɗaya a sama ko? To in ana so a yi na sin, dan a san sin ne ba shin ba, sai a yi su mabsuta, ɗigo layi ɗaya ɗaya biyu uku a ƙasan sin, saffan a cikin sahu. Wallati fawqa shin mu'jama takunu kal athafi, amma wanda ke shin sai ta zama kamar duwatsun athafi, shine duwatsun da ake sa a sa murhu. Wa zakar ba'duhum aw ba'du haula, wasu kuma suka faɗa cewa ko wa minan nas man yaj'alu alamat al-ihmal, wani kuma yana saka alaman ihmal wadda bata da ɗigo, fawqa al-huruf al-muhmala, sai ya sa ta akan harufan wayanda yake muhmala ba su da ɗigo, ka qulama, qulamatu dhufr. Qulama shine kun san in mutum yake kumba akai fa ko, shi yasa na yanko kafin yanzu ko ya faɗi yawa. Ban san ko za ku iya ganin wannan. Eh, wannan shine qulama daga qalama. Eh, na akaifa ko kumba. Wannan ne kumba ko?
Shine ya ce wa'yansu mutane suna sa wannan alaman kumban da aka yanke mujda'atan, mujda'atan tana kwance ala qafaha, tana kwance akan ƙeyarta. Ƙeyarta shine bayanta, ba ciki ba. Nan batnuha, nan qafaha. Wato akan harafin sin sai saka wannan. Yau kai me zaka ce? Ya sa alamun me? Ala abu, to amma shi hilal haka yake kwance koko haka yake?
Shi haka.
Eh? Shi sa bai sa hilal ba. Dan hilal haka yake. Wai sai ka sa ta haka akan harafin, kamar a ce wannan ne harafi, sai ka zana wannan, a samu alamu a nan a sama, shine ya nuna cewa wannan harafin muhmal bai da abin nan.
Bai da
Bai da ɗauka. Baka ji tausayin su ba? Allah ji kansu. To, wa minhum man yaj'alu tahta al-ha'i al-muhmala ha'an mufradatan saghira. Wani kuma in ha ce sai ha a samanta ya ha ya karama. Wa kazalika tahta dal, shi ma dal ƙarƙashin shi ai dal wa ta wa sad wa sin wal ain duka ayi shi ƙasa. Wasa'il huruf al-muhmala da sauransu wayanda suke ba su ɗigo al-mutalbisa wanda yake ana iya samun rikici misali zalika haka nan. In ya rubuta harafin ya sake irin wannan harafin a sama ko a ƙasa. Fa hadhihi wujuh min alamat al-ihmal sha'i'a ma'rufa. To wayannan su ne fuskokin yanda ake sa alamomi ga harufan da ba su da ɗigo, wanda yake sha'i'a, wanda yake ya zama ya wanzu, al-ma'rufa, wanda suka zama masu karanta rubutu sun sani. Sai ya ce wa hunaka min al-alamat ma huwa mawjudun fi kathirin min al-kutub al-qadima. Sai ce akwai wasu alamomi kuma mawjud, akwai wasu alamomi ma huwa mawjud, abin da zama suna nan cikin littattafai da yawa, cikin littattafai magabata. Wala yaftunu lahu kathiruna, mutane da yawa ba sa iya fahimta su. Ka alamati man yaj'alu fawqa al-harf al-muhmal khattan sagiran. Wani shi kuma in ha da yake bata da ɗigo muhmala sai sa wani layi ɗan ƙarami a sama. Ka alamati man yaj'alu tahta al-harfi al-muhmala mithlu al-hamza. Wani kuma ƙasan shi sai wani abu kaman hamza. Wallahu alam. Wani saka suke yi. To kowa na da nashi isla, amma wancan da ya faɗa su ne suka fi shahara. As-sadis, al'amari na shida shine la yanbaghi an yastaliha ma'a nafsihi fi kitabihi bima la yafhamuhu ghayruhu. La yanbaghi. To dan an ce haka abu ijtihadi ne, ba a son yastalih, kai ka samu naka tsari naka kai a littafinka, a rubutunka, wanda waninka in ya zo ba zai gane ba. Ka zo kana rubutu kamar ka saka yanzu da muke sa plus ko minus ko wani abu, kai wani ishara don ka gane harafi yanda waninka ya zo yana gane, yana karatu ba zai gane ba. To ba a son haka. Wa yuqa ghayruhu fi hira, zai sa wani ya rude. Fa fi'li man yajma'u fi kitabihi bayna riwayatin mukhtalifa. To aikin da wanda suke yi in ya haɗa riwayoyi da yawa a littafin shi, wa yarmuzu ila riwayati kulli rawin, sai ya sa alama, ramz shine alama, kowane rawi bi harfin wahid min ismihi. Wani za ku ga in suna tahqiq za su saka kha babba Bukhari, mim Muslim, Tirmidhi ta da ra ko irin wannan, aw harfain ko harfi biyu, wa ma ashbaha zalika, ko abin da ya kama zalik, abin da ya kama da shi. Wa in bayyana fi awwal kitabi, amma in farkon littafin ya ce in kun ga na sa kha mai ɗigo ina nufin rawahu Bukhari, in na sa mim ina nufin Muslim, in na sa ta da ra ina nufin, in yayi haka to ya ce me fi awwal kitabi aw akhirih muraduhu bi tilka al alamat war rumuz, abin da ke nufi da wayannan alamomi da wayannan kuma wato rumuz abubuwan da yi, fala ba'asa, don yi haka babu laifi. Ka ce littafin nan nawa in ka ga na rubuta kaza ga abin da nake nufi, to wannan babu laifi, amma in ba haka ba so. Wa ma'a zalika fal aula an yajtaniba ramz, amma duk da haka abin da fi dacewa ka rubuta ramz, ka rubuta sunan shi, akhrajahu Bukhari, akhrajahu Muslim, akhrajahu Ahmad, riwayat daban-daban.
Wa yaktubu inda kulli riwayatin ismin rawiha, kowace riwaya rubuta wanda ya ruwaito ta, bi kamalihi, da cikan shi, muhtasiran, wato yana takaitawa. Wala yaktasiru ala alamati bi ba'dihi, kada ya takaita akan alama da wani sashen shi, ya zama cewa duk wanda ya rubuta hadisi ne mutane da yawa sun rubuto, kowane ka ce rawahu fulan, rawahu fulan, kaka sa ramz. Wallahu alam, Allah ya fi. As-sabi', al'amari na bakwai, yanbaghi an yaj'ala baina kulli hadithaini da'iratun tafsilu bainahuma. Domin su da yanzu kana karanta Bukhari, Muslim, Malik, Muwatta Malik da sauransu, kowane hadisi zaka ga yana da rakam ko yana da adadin shi, ɗaya, biyu, uku, huɗu, haka kai dubu ko. Saboda ka an rarraba su. Da ba haka suke ba, takarda ce kawai a dinga ɗauko hadisi, da ya ƙare sai kuma a fara wani. To shine ce yambagi in ka ƙare hadisi, kafin ka ɗauko wani ka yi ka saka da'ira, ka saka aya, a'a, da'ira, cycle, ka saka cycle, kuri ko, to ka sa kuri mai ce da'iratun tafsilu bainahuma, ya raba, wa tumayyiz, ta raba tsakanin hadisi. Wa mimma balagana, daga abin da ya zo mana, an zalika min al-a'imma, daga a'imma da suke haka, Abu Zinad, shine Abdullah bin Zakwan, wanda ya rasu shekara 130, wa Ahmad bin Hanbal, ya shekara 241, wa Ibrahim bin Ishaq al-Harbi, wanda ya mutu shekara 285, wa Muhammad bin Jarir al-Tabari, shi kuma ya rasu shekara 310, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su dukansu. Su haka suke, in hadisi ya zo ya ƙare ya tsaya, sai kuma su saka cycle, sai kuma su ci gaba. واستحب الخطيب الحافظ أن تكون الدائرات غفلا. خطيب البغدادي shi kuma ya ce wannan cycle ɗin da zaka yi ya zama guflan. Guflan yani farigan, ya zama tsakiyan shi ba tawada, fari. Me yasa yake son haka? Yace fa idza arada kullu hadithin yafrugu min ardihi yanqutu fi ad-da'irati allati taliha nuqta. In ya ƙara hadisi, ya ƙara karanta wa shehin shi hadisi, shehin shi ya ce ya amince da hadisin, to wannan nukta ɗin nan da take mufraga ko guflan, kun san ce ba komai a cikinta ko, sai ya ɗauki alƙalami ya saka ɗan ɗigo a ciki. In ya sa wannan ɗigon, sai ya nuna wannan hadisin ya gama da shi. Suna da wayo ba ko? Yau me za ka yi? Za ka yi alamatu sah ko? To babu komai, duk wanda aka yi yayi. Fa idza arada ko aham aw yakhuttu fi wasatiha khattan, ko kuma maimakon ya ɗigo sai sa ɗan layi a cikin wannan da'iran. Qala wa kana ba'du ahli al-ilmi la yu'taddu min sama'i illa bima kana kadhalika aw fi ma'anahu, wallahu a'lam. Yance wayansu ma'abotan ilimi ba a yarda da cewa sun ji wannan hadisin sai in sun zo suna karantawa an ga tsakanin hadisi da hadisi an ga alama a wannan da'ira, ko ɗigo ko layi ko wani abu da ke nuna eh sun ji shi daga shi. In ka zo da shi ba a ji shi ba, za ci a wani ne maka kwafi kawai. Wallahu a'lam, Allah shi ne fi sani. Athamin wa yukrahu lahu fi mithli, kuma an karhanta in akwai suna kamar Abdullahi bin Fulan bin Fulan, an yaktuba Abdullah fi akhir as-satr wal baqi fi awwal as-satr al-akhar. Tunda Abdullah kalma ce murakkaba, Abdu da Allah da sunan lafzul jalala. To yana rubutu yana rubutu sai zo ƙarshen layi, wurin zai ɗauki abd ɗin ne, ba zai ɗauki Allah ɗin ba. Sai ya rubuta abd, sai can farkon layi na ƙasa sai rubuta Allah ko, shi yana nufin Abdullah ko, ya ce a aka kai haka, kullum ka haɗa abdu da lah tare da shi. Wal baqi fi ko Wa kazalika yukrahu fi Abdurrahman bin Fulan, wanda ya rubuta Abdurrahman bin Fulan, wa fi sa'ir asma'il mushtamilata ala ta'bid, da sauran sunayen da ake sun ƙunshi bautarwa lillahi zuwa ga Allah ta'ala, an yaktuba abda fi akhir satrin, a ƙarshen ya rubuta abda, wasmillah ma'a sa'irin nasab fi awwal satr, sunan Allah da kuma wanda ya rage a farkon, fi akhir satr, ko sunan Allah wa sa'irin nasab da sunan nasabin shi fi awwal satr al-akhir. Abinda ya faɗa na bayani ya ƙara maimaitawa da Abdullah da Abdurrahman. Wa hakaza yukrahu an yaktuba qala rasulullah, haka nan kuma ana karhanta ya ce qala rasul wa fi akhir satr, ko yaktubu fi awwal satr allazi yalihi Allah. In ya rubuta rasul Allah kuma can, a sai dai ya haɗa rasulullah gaba ɗaya, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ya aminci maɗaukaki akan shi, wa sallam wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan, wallahu a'lam. Wato al-ismul murakkab, la yuriduna tafsil al-ism al-murakkab, shine fa kawai duk wannan larabcin. In akwai ismi murakkabi, in ka zo rubutu ka haɗa su tare, in wurin ƙarshen ba zai ɗauka ba, ka dawo ka haɗa su tare, kakka raba su. Wa tasi, akwai lokaci? A'a, mu bar shi sai gobe. Eh, mu bar shi sai gobe.
Ana kamar yadda kai bayanin Qur'ani da bai da Da shakar.
ɗigo. Eh.
Kamar na Qur'ani.
Oh, bai da Qur'ani. To ya suke ganewa?
Signing ɗin suke gane.
Ya zai gane ba da bi da bu?
Yana gane. Yanzu kamar
Jim. Jim mai ɗigo a ciki. Wannan mai ɗigo a ciki. Mai ɗigo sama. To ha ba.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح.
لا حول.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.